Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zo mu je mu karya. Na ja hannun shi muka fice daga shiyar da ni da shi, sai ga su Amira da Hanifa sun biyo mu a baya. Tare muka zauna muka ci indomi a kicin ɗin muna hira da su. Da sauri na tuna Juma'a ne. Na shirya su suka bi Dadi zuwa sallah, ko da suka dawo ni ma ina sallah a lokacin. Nan suka same ni ɗakinmu suna min hira, wai Dadi ya ba su kuɗi sun ba da sadaka a masallaci. Duk abin da suka gani sai da suka labarta min shi a gurin, ina jin su yanayi na dai tun safen da na tashi ba na jin daɗin shi ko kaɗan. A lokacin haka kawai nake jin raina a ɓace. Sulalewa ne zuwa gurin anti da ke tsaye a ƙuryar ɗakinta tana kallon kayan bikin da ta samu. Jin na shigo take cewa da ni, yauwa zo ki ta fitar min da kayan nan mu gani Rama. Na fara fitar da kayan ne a kasalance, cikin 'yar murya nake cewa, anti, ko kina da lambar Lawal mai waya na garinmu har yanzu ki bani? Da mamaki take cewa, yau kuma gida ya biyo maki a rai kenan ko? Na ce na yi mafarki ne da ƙanina yau, shine nake son jin labarin gida. Na ji ko lafiya suke? Ta ce gama sai na baki ki kira su. Dama ni ma ina son na miki magana, idan kun yi hutu sai ki shirya ki je ki gano su ko? Na ji daɗi don dama ina kewar 'yan uwana da iyayena tunda ban taɓa tafiya haka na bar su ba tsawon lokaci, sai auren da na yi ne ya ɗan raba ni da su na ɗan lokaci. Turame kusan guda 70 ta samu, duk kuma masu kyau ne, sai kayan bebi masu yawa. Sai lokacin ne take gwada min wasu set ɗin akwatuna. Wai Dadi ne ya saka musu shi bayan kuɗin da ya bata ta yi siyayya a ƙasar waje da suka tafi. Take cewa, Rama, ni me zan yi da kaya haka ne wai? Ki duba ki ɗauki duk abin da ya yi miki. Daga ciki ki bayar a ɗinka miki su, ke ce yanzu ke da buƙatar ɗinki. Don ke bazawara ce ba. Na ce kai anti, bazawara kuma? Ni fa nakan manta ma da wai na yi wani aure can in ba dai na tuna da marigayi ba gurin addu'a. Don kullum na yi sallah sai na yi mishi addu'a sosai. Ta ce ai ko kin kyauta wallahi, dama shi ne tsakaninmu da mamaci. Ai wanda ke raye a duniya ya yi wa mamaci addu'a a kullum don kyautata naka ƙarshen kai ma. Liman ne zaune tare da mai gari, su biyu suke tattauna inda mai gari ke ba shi shawarar cewa yana son ya samu wata gwauruwa ya maye gurbin uwar gidan shi da ta rasu, su zama uku gare shi kuma. Liman ya ce hakan yana da kyau don sunna ne mai ƙarfi yin hakan. Sai dai a duba ta gari a gani wacce ya dace, don matan yanzu ba kowacce mutum zai kwaso ya jefa cikin zuri'ar shi ba. Ta ɓata mai zama da iyalan shi. Mai gari ya ce ni ma liman tunani da nake yi kenan ya sa na baka wannan shawarar, ko za a taya ni dubawa don Allah. Shiru liman ya yi sai zuwa can ya ce me zai hana mu faɗa neman wannan yarinyar da ta rabu da Audi mu gani ko za a dace, don yarinyar na da mutunci nake gani. Wa kenan? Liman ya ce Asiya mana, 'yar gidan Ali Fillo da suka rabu da Audi kwanakin baya. Tunda ta ƙi koma mishi ina ganin za ta fi dacewa da kai insha Allahu. Mai gari ya ce kai amma liman na ji daɗin wannan shawarar naka ɗin. Tun tana budurwa na so na neme ta, sai kuma aka ce ubanta ya ba Audi ita. Shi ya sa ma na ɓadda zancen a raina. Ƙila rabonka ne ya sa ta ƙi komawa gidan mijin nata. Don haka sai ka shirya mu je mu samu mahaifinta da zancen. Ba su yi nauyin ƙafa ba, bayan kwana 2 liman ya je ya samu mahaifin Inna da zancen. Ya ji daɗin hakan, amma sai ya ce wa liman zai yi shawara da 'yar tashi. Don yanzu ita ba yarinya ba ce da za a yi mata dole. Da wannan shawara liman ya koma wa mai gari kan za a yi shawara da Inna ta. Bayan kwana 2 zai koma ya ji yadda suka yi a can. Da mahaifin Inna ya sami Inna da maganar sai cewa ta yi duk abin da mahaifinta ya gani ita ba ta da zaɓi yanzu. Ya ce shi kan idan ta son ran shi ne ta yarda da auren mai gari saboda yana da mutunci kuma ai bai fi mijinki da kuka rabu ba shekaru nake gani. Haka aka bar zancen kan Inna za ta auri mai garinmu kenan, don kowace mace ma za ta so ta aure shi idan ta samu. Ko da liman ya zo jin shawarar da Inna ta yanke, mahaifin Innan bai ɓoye mashi komai ba. Yadda suka yi da 'yar shi ba a ja lokaci ba liman ya ce ranar Juma'a za a ɗaura aure da yardar Allah, idan ma za ta bari sai daga baya tarewa ba matsala. Mahaifin Inna ya koma mata da bayanin yadda suka yi da liman.
A wajen nan inda ta ɗan shiga damuwa, ga shi ba ta wani dogon shiri da ya dace ta yi ba, don ba ta sa ran za ta yi aure ba a yanzu. Shi ya sa ba ta shirya ma auren ba, yanzu ba ta ajiye komai ba da za ta yi aure ba da shi. Tana cikin wannan tunani ne sai ga Lawal mai waya ya yi sallama a gidansu ya ce waya ne daga birni. Aka ce a kawo wa Inna, za a yi magana da ita. Tana jin haka ta fito waje da sauri ta saɓa hijab ɗinta zuwa waje don amsa kiran don ta san daga wajenmu ne kiran. Tana ɗauka ta ji muryata ina cewa Inna ta, kuna lafiya? Ta yi murmushi ta kawar da kunya tana cewa kwana biyu, ina kuka shige ne ke da mamanki? Nan muka shiga gaisawa tana tambayar labarin inda nake, nan na shiga labarta mata irin kulawar da anty ke bani da kuma makarantar da ta saka ni yanzu ina zuwa. Ta ce yarinya babu zancen aure a gare ki kenan ko me? Babanki ba zai yi faɗa akan hakan ba kike gani ko me? Na ce inna kwantar da hankalinki zan shigo zan mai bayani yadda zai fahimce ni insha Allahu. Sai na ji ta ce yaushe ne za ki zo garin ne? Na ce sai mun yi hutu inna, nan da wata ɗaya da kwanaki insha Allahu anty ta ce za mu shigo. Sai na ji ta yi shiru, nake cewa inna ko akwai wani abun ne dama? Ta ce to dama dai na so in faɗa miki ne cewa zan yi aure jibi insha Allahu ranar Juma'a a nan mai zuwa. Aure inna? Gidan baba za ki koma ko? Ta ce a'a wani dai zan aura yarinya. Ai na faɗa miki ba zan taɓa komawa wannan gidan ba har abada. Zaman da aka yi ya isa tunda shi bai da ta cewa a cikin iyalan shi sai abin da mace ta sa shi yake yi. Inna ta wa za ki aura yanzu? Na tambaya cikin ƙaƙuwa da son jin sabon mijin da za ta aura ɗin in dai ba kuma wani wahalar za ta ƙara faɗawa ciki ba again. Ta ce ba wani ba ne yarinya sai mai gari da ya aiko liman cewa yana so na da aure, ni kuma na ga ban da zaɓi akan haka. Sai dai kawai na yarda. Shiru na yi ina sauraron ta har ta gama bayanin ta tare da tambaya ta ko me na gani. A taƙaice na ba ta amsa da cewa Allah ya sa hakan shi ne alkhairi cikin rashin daɗin rai gare ni. Ta ce idan hakan bai maki ba ai sai a fasa ko? Na ce haba inna, ni na isa na hana ki ra'ayinki? Kawai dai ni tausayin babana ne kawai nake ji. Inna ta ce kawai dai na fahimce ki yarinya kina kishin mahaifinki ne da na rabu da shi ko? Na basar da maganar ta na ce sai ki kwashi kayana da suka aje. Sai ki kwashi kayana da suke aje kenan idan da gyara sai a gyara miki ki yi amfani da su gaba ɗaya. Ta ce idan na kwasa kika tashi aure ke kuma fa ya za a yi? Na ce Allah zai rufe asiri inna ke dai yanzu fara amfani da wannan tunda na san baki shirya wa aure ba a yanzu. Zuwa ya miki a bazata kawai. Ta ce to na gode Allah ya rufe asiri duniya da lahira. Don Allah yarinya ki kula da rayuwarki a can kada ki yi watsi da tarbiyyarki da kike da shi a nan. Duk inda kike ki kama mutuncin kanki. Na ce da ita insha Allahu inna zan yi kamar yadda kike so. Inna take cewa da ni in gaisar mata da mama da anty. Na yi mata kuma godiya akan Na yi mata godiya kuma. Na ce za su ji inna. Allah ya ba da zaman lafiya. Muka yi sallama ta mayar da wayar gurin mai shi ni kuma na shiga wani yanayin tunani nake ina tuna wani irin zama inna za ta yi kuma a gidan mai gari idan ta shiga. Don gidan shi ma yana da ɗan jama'a sosai a ciki. Nan dai anty ta fahimci tun da na wayar nan ban da sukuni a tare da ni tun lokacin. Ba ta yi min magana ba sai da dare take tambaya ta me ke faruwa. Ta ga tun da yamma jikina ya yi sanyi da na yi waya ko an ce ne na dawo gida. Na yi murmushi na ce ba haka ba ne ba anty wai inna ce za ta yi aure jibin nan take faɗa min. Ta ce ikon Allah Rama. Inna za ta yi aure kuma? Na ce fuska a cushe, wai haka ta ce da ni da muke wayar. To ke shi kike wa fushi haka ko me? Na ce anty ni na so a ce innata ta koma gidanmu ne wallahi. Da ta koma ta yi haƙuri tunda ta saba da halinsu. Amma inda za ta ai ba ta san halinsu ba. Can ga su da yara su ma a gidan kuma manya da su. Wa za ta aura ne yanzu? Na ce wai mai gari za ta aura ta tunda dai ban taɓa jin wani abun asha ba a kan shi tun tasowata. To ai ke Rama wannan abun alheri ne za ta auri mai gari ɗungurungum. Kai haba anty, dan yana mai gari halin shi da na iyalan shi fa a cikin gida. Muryar mama ne ke
Wa zai auri mai gari kuma Rahama? Na ce wai inna ta ce za ta auri mai garin mu jibin nan mama. Kai kai aiko wannan abin ya yi daɗi wallahi. Wani hani ga bawa aka ce baiwa, yanzu Asiya mai gari za ta aura, ka ji hukuncin Allah kuma.
Ko daga shi har iyalan shi, na san insha Allah zaman su zai yi daɗi ba irin wancan zaman wahalar da ta yi ba a gidanku. Na zama ƙarƙashin kishiya koyaushe ba miji ba. Nan dai take kawo halin iyalan mai gari wanda jin hakan ya ɗan sa hankali na ya ɗan kwanta sosai ga yadda na shiga damuwa da farko. Ranar Juma'a sai ji kawai mutane suka yi a masallaci ana sanarwa a dakata za a ɗaura wa mai gari aure yanzu. Kowa ya yi mamaki don ba su da labarin mai gari na neman aure a garin. Sai da aka fara gabatarwa ne mutane suka fahimci da inda ne aka ɗaura mishi aure. Ka ja auren manya ba sai an san da nema ba sai dai a ji ɗaurin aure kawai. Take labari ya karaɗe gari mama na gyaran dawar da za ta yi wa Mada abincin dare sai ga Larai ƙawarta ta zo da labarin. Nan suka shiga gulma a kai suna faɗin dama kwaɗayi ya sa ta watsar da aurenta don ta je hangen nesa gashi ta faɗa gidan mai gari ai ta je su kulu matan mai gari suna nan ta same su. Larai ta ce amma dai kin san ta ci gaba dai ko a hakan gidan mai gari fa akwai hutu Lauratu kuma akwai ci da sha baka. Akwai ci da sha kuma ba kamar ku nan ba. Sharri kuma za ki yi min in ji mama ta ce ai ba sharri ba ne sai gaskiya. Ina za ki taɓa haɗa auren mai gari da na gidanku Laurantu kuma ko a can fa amarya take. Gashi duk matan shi sun girme mata ga shekaru kin ga ko yanzu amarya take. Shatab kuma ta bar miki su ɗanɗan mijinki. Ki jiƙa ki sha ke kaɗai yadda kike so. Larai na gane dai magana kika zo ki yaɓa min ba wai gulma ya kawo ki ba. Ta ce ai babu wani sakin magana a nan sai gaskiya. Ke da ma mai garin kika cuta. Da ma mai garin kika cusa wa Lawisa, ai da ya fi mata auren wannan tsohon da take yi sai aikin susuƙa kawai kamar bijimi. Ran mama duk a hasale yake dama ba su haɗuwa gulma ba su yi faɗa ba tsakaninsu haka dai suka rabu baram-baram. Da dare da baba ya dawo mama ta tare shi da zancen auren Inna da mai gari. Ran baba ya yi matuƙar ɓaci da jin wannan labari. Ya ce amma ko mai gari bai kyauta min ba. Yanzu haka zai min na saki matata ina ƙoƙarin mayar da ita sai ya aure ta. Nan dai mama ta yi ta zuga shi wai sai ya ƙwace yaran shi kada ya yarda a je agola da su gidan wani. Ya ce ai hakan za a yi. Ba zan yarda a je min da yarana yawon agola gidan masu gari ba. Mama ta ce ita dai Rahama ka bar ta can gurin yawon duniya. Ita Rahama kenan ka bar ta can gurin yawon duniya kuma ko? Kamar yaya yawon duniya kuma shi aka ce miki tana yi a can inda take yanzu ne? Idan ba yawon duniya ta je ba ga gidan 'yan uwanka take. Gidan 'yan uwanka take ko na uwarta da za ta je ta share wuri ta zauna can ba labarin komai tare da su. Shiru baba ya shiga nazarin maganganun da mama ke zuga shi a kai bai sake tanka mata ba. Daren shi ya ƙololuwar ɓaci sosai a lokacin. Monday mun koma makaranta bayan an gama shagalin biki. Na watsar da zancen auren Inna da na saka a raina har ya so ya dame ni sosai. Ban da kowa ko ɗaya ni kaɗai ce cal al'amari na don babu wacce na sani a school ɗin balle na je na ɗauko wa kaina wahala. Idan ba class ba ina masallaci na je yin sallah sai kuma idan an zo ɗauka ta da yamma zan koma gida. Da zarar na dawo ban da wani time sai zancen aikin gida girki da gyaran shiyarmu. Sai ma wani lokacin kowa ya yi barci an bar ni ina aiki ni kaɗai don gudun kada na makara. Washe gari ke sa sai na rarrage ayyukana nake kwantawa. Gashi yanzu na san gari wani lokacin ni anti take aika gurin 'yan uwanta ko abokanta. Ban taɓa samun matsala da kowa nata ba sai mutum ɗaya daga cikin sisters ɗinta da ta ce da ni don Allah idan mijinta yana gida anti ta daina aiko ni. A gabana ta faɗa wa antin hakan sai na ji antin ta yi dariya ta ce ina da gaskiya na sista in ba ke ba wa zai ajiye wannan zuƙeƙiyar budurwa haka a gidan shi mijin shi na gani kullum ya ƙyale ta. Dan dai daɗin sa Amira ba irin mijina ba ne ai da yanzu ya fara kai mata hari ba da sanin ki ba. Na ɗauka zan ga canji kan wannan maganar da sista ta yi a kaina amma sai na ga anti ko a jikinta. Haka ya sa ni wa kaina ƙiyamar laili idan daɗi yana gari ba na yarda mu haɗu da shi. To ko ina fat ɗinmu ƙunshi.
Ina fat ɗinmu ƙunshe, sai ko idan na fito zuwa school anti ba ta taɓa hankalta da hakan da nake yi ba. Don ita zuciyarta fes take a kaina. Wasu wasa sai da Zulfa ta kwashe wata ɗaya a gidansu, Mama Zulai ta ga abin ba na wasa ba ne. Ta nemi sulhu da kanta. Dan da farko ta kafe sai Dadi ya je biko da kanshi. Ta faɗa mai son ranta Zulfa za ta dawo ɗakinta. Sai ta ga sam ɗiyarta ba ta gaban shi, idan sun tambaya sai dai ta ji ai ya zo ya tafi, ko a ce ai baya ma ƙasar sam gabaki ɗaya. Wannan karan ma bas wannan ƙasar ma ba sa ƙasar shi da Hindatu, sun tafi ƙasashen Turawa don sun kai sati da tafiya. Gabaki ɗaya yaran suna gurin mu a gida. Hindatu bata so barin ‘yarta hannun anti ba, amma Dadi ya kafe a hakan. Shi ne ra'ayin shi, sai dai idan za ta fasa tafiyar ne gabaki ɗaya. Dole ba yadda za ta yi ta bar yarinyar a hannun anti. Mama Zulai ta je gidan Hajiyar su Dadi, inda Hajiya ta kira ‘'yan uwansu kaf. Ta kirawo ‘yan uwansu kaf suka haɗu a gidanta, sannan aka aika kiran Mama Laraba. Tana zuwa ta fahimci zance ne akan yaransu za su aiwatar a lokacin. Da farko Mama Zulai ta soma yaɓa wa Mama Laraba magana masu zafi, sai da Hajiyan ta tsawatar mata. Take cewa idan har sulhu kika zo nema ki bari a yi magana na fahimta a tsakaninku. Don wannan abin da kuka ɗauko hanya ne na koya wa yaranmu wani mugun aƙida a tsakaninsu. Aure dai ne Allah ya haɗa a tsakanin yaranmu, sai haƙuri da junanmu. Yanzu kada ku bari shaiɗan ya ruɗe ku mu ɓata zumuncinmu. Gaskiya wannan karan Hajiya ta turza don bata tsammaci jin hakan ba daga Hajiya ɗin. Dole ta sassauta kalamanta ga 'yar uwarta. Nan Mama Laraba take cewa Zulai, ni ban da abin cewa don ko a haka alhamdulillah. Dan zumunci ya yi min rana. Ban da ɗa namiji babba kuma ban da arziki. Amma ɗan 'yar uwata ya gwada min ni wata abu ce mai daraja a cikinku. Ban sa Alhaji Ƙarami ya kori ‘yarki a gidan aurenta ba, asali ma ni bai ji wannan maganar daga bakina ba. Dan da shi da Hindatu duk yarana ne. Yanda zan ɗauki Alhajin haka zan ɗauki Hindatu a matsayin ‘ya a gare ni. Idan na ga ta yi abin da ba daidai ba na faɗa mata ta gyara don gobenta. Cin mutuncin da kuka yi min ke da ‘yarki daga gyara kayanka bai taɓa damuna ba a raina, don ni na tsaya a matsayin da Allah ya tsayar da ni a ciki na ban da shi. Kuma na daɗe ina bin shi Alhaji Ƙaramin ya yi haƙuri ya dawo da matar shi ɗakin shi a wuce gurin. Wannan dalilin ya sa yanzu ma ya daina zuwa gurina. Ya kuma ko daina kira na a waya yadda yake min kullum. Da haka idan har kuna zargina akan wannan zancen, kun dai ɗauki alhakina ne kawai. Shi Alhaji Ƙarami baya manta mafari ne, shi yasa ya yi min wannan gatan da kuke ganin kamar asiri ne na mashi. Na janye shi da alaƙa da kowacce daga cikinku. Don har wasunku na cewa na asirce shi har da ita yaya ina ƙoƙarin raba ta da ɗanta. Wanda abin ko kusa ba haka ba ne ba, shaƙuwar da ke tsakanina da shi ne tun yana ɗan ƙarami shi ya kai mu ga hakan. Yanzu a da ai baya wanka ya bushe yana gurina, kuma ku ta sani a nan. Sai yanzu ne da ya zama wani abu kuma zan mai asiri na janye shi. Na janye shi daga mahaifin shi ko me? Muryar mijin Hajiya ne baban Dadi ya leƙo falon yana cewa yin hakan ma babban kuskure ne gare ku gabaki ɗayan ku nan. Wa ya gwada wa Alhaji shi ɗan shi a baya kamar yadda Laraba ta gwada mai? Laraba za ta iya yi wa Alhaji za ta iya Laraba za ta iya yi wa Alhaji talari da kuɗinta ba tare da mu nan mun sani ba. Sai daga baya mu samu labarin hakan a gurin shi ko a wani wajen. Sai yanzu da Allah ya maida shi mutum ne kuke son ku nuna mata bata isa ba da ɗanta. Kin yi kuskure Zulai gurin nuna son kanki da kika yi wa ‘yar uwarki. Idan da shi ba jarumin maza ba ne ya yi miki hakan, kina ganin ɗiyarki kaf akwai wanda zai ƙara kallon ɗaya daga cikin ku nan da daraja a idon shi? Sai sauran uwayen da ke zaune suka ce haka ne fa Alhaji, gaskiya an yi babban kuskure. Sai dai Allah ya kyauta kawai za a ce a gyara gaba. Alhaji ya ce haka nake son ji dan ba abin da kuka yi ba abin alheri ba ne. Dan ta kai har ‘yarki ta fara ƙyamatar shigar ku gidanta. Dan ku duk kun san da haka nan. Nan sauran suka shiga faɗin albarkacin bakinsu akan haka. Mama babu bakin magana don babu gaskiya. Ƙarshe dai Alhajin su Dadi ne ya shirya tsakani tare da ƙara fahimtar da su ƙarfin zumunci da kuma sakaci da zumunci. Suka yi godiya aka fahimci juna ya sa aka kira Zulfa da ke ɗakin Hajiya tana sauraron su tun farko. Ta roƙi iyayen nata gafara kamar yadda mijinta yake buƙata. Haka aka yi ta Haka aka yi ta tsugunawa tsakiyar ce ta ce ta san ta yi kuskure, don Allah a yafe mata. Suka yi mata ɗan nasiha, ta yi godiya, ta miƙe ta bar su a gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.